والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 26 ga watan 7 ta 1442 hijiriya, wanda yake yayi daidai da 10 ga watan 3 shekara ta 2021 miladiya. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai tare da yin aiki da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئاته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah maɗaukin sarki ya ce, bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Satin da ya gabata mun karanta aya wadda yake Yahudawa suka ce lalle wuta ba za ta shafe su ba sai cikin kwanuka kuma ƙididdigaggi. Muka ce kwana 7 ko kuma kwana 40. To sai Allah maɗaukin sarki ya umurci Annabi alaihi salatu wassalam, ka tambaye su game da wannan zance nasu, shin alƙawali suka riƙa da Allah akan haka ko kuma ƙirƙirar ƙaryata suka yi ga Allah? Sai aka samu yin shiru, jawabi bai hito daga jihar su ba, amma abinda amsa ƙaryata suka ƙirƙira, ba gaskiya ba ne. To bayan wannan aya sai Ubangiji ya zo da jawabi, tunda sun kasa ba da jawabi. Allah maɗaukin sarki ya ce, bala, wato tamassukumun naru, lalle wuta za ta shafe ku, sannan za ku dawwama cikinta, ba 'yan kwanuka 'yan kaɗan ne ba. Sannan yadda al'amari yake, man kasaba sayyi'atan, duk wanda yake ya aikatar da mummunan aiki, wato shirka ake nufi da as-sayyi'atu huna, kuma wa ahatat bihi khati'atuhu, laihuka ne suka kewaye da shi gaba ɗaya, wato bi an mata mushrikan, ya mutu yana mushriki. To lallai kowane na, sawa'un cikin Yahudawa na ko cikin Nasara ko kuma cikin wasunsu, duk wanda ya tara wannan sifa, to waɗannan fa'ula'ika ashabun nar, lalle waɗannan su ne abokan wuta. Duk lokacin da aka ce ko abu abokinka na, to lalle akwai alaƙa ba ƙarama ba tsakaninku, ba ka rabuwa da shi, ba shi rabuwa da kai, amma su abokan su wuta. Sannan hum, su khaliduna, abin ƙaddarta ma dawwama na fiha, cikin wuta idan suka shiga, saboda ba su da shiga ba, amma dai idan sun shiga to za su dawwama. To shine a Shehu Abdullahi zai yi tahalilin wannan ayat da muka fassara. Zancen Allah maɗaukin sarki da ya ce bala, a Shehu Abdullahi ya ce harfu jawabin li isbati ma ba'da nafi. Ita bala da ake jawabi da na'am, sai dai ita bala tana yin jawabi ta tabbatar da duk abin da bayan nafi. Idan muka diba wa qalu lan tamassana naru, lan shine harfu nafyin wa nasbin wastiqbalin. To mi abbaya ne? Tamassakumun nar, don cewa sun kai lan tamassana annar, to tamassakumun nar shine abbayan lan. Don haka annaru kenan wuta, tamassukum za ta shafe ku. Shi a fa'idar bala da an yi amfani da na'am, to abinda suka faɗi lan tamassana naru, i haka nan na wuta ba za ta shafe su ba. Shine bambancin ta kamar yadda zamu gani. Don hakan ga harfu jawabin li isbati ma ba'da nafi, ai bala tamassukumun naru wa takhluduna fiha. Abinda abbayan nafi shine shahuwar wuta game gare su da kuma al'ayyamul ma'duda. Don hakan ga mafhumi na gwadin cewa ayyaman ma'duda ko sun shiga wuta ba za su yi ba dawwama ba. To abinda a jawabi kenan, hum fiha khalidun. Cewa su lan tamassana nar, abinda a jawabi tamassukumun nar, wuta za ta shahe ku. To waɗannan abubuwa su ne ake nufi. Abinda an misali ne, duk lokacin da nafi ya gabata, to in ana son a tabbatar da abinda a bayan nafi, to bala ake jawabi da ita.
Alam ya'tikum nadhir? Qalu bala qad ja'ana nazir. Ko da ba a ce qad ja'ana nazirun ba, wanda ya san larabci zai diba ya gani mi abbayan alam, shine ya'tikum nazir. Don hakan ga da an ce bala, ai atakum nazirun. Alastu bi rabbikum? Qalu bala. Mi abbayan alastu? Tu ɗin nan bayan laisa, don laisa nafiyata. Don haka ta'un ɗin nan tana matsayin ana. Idan aka ce alastu kenan ana. Don haka sai ka ce a'a, anta rabbuna. Kai ko in za ka yi mukhadaba, za ka mai da jawabi, alastu bi rabbikum? Qalu bala, ai anta rabbuna. Shine bambanci. Amma da an sa na'am, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Qalu na'am. Saboda babu nafi. To haka larabci ke gudana. Don hakan ga wa takhluduna fiha, za ku dawwama cikinta. A inna lamab'usun aw aba'una al-awwalun? Qul na'am wa antum dakhirun. Kaga na'am, za a mayar da ku kenan. To man kasaba, duk wanda yake ya aikatar da sayyi'atan, mummunan aiki, alhali kuma mummunan aiki iktisabi ake amfani da shi da ba alkasbu ba. Amma lokacin da mutum ke mummunan aiki kuma yana ganin cewa aikin ga yana yi ne yana don jawo maka ne wani amfani, to sai a yi amfani da alkasbu. Su da ke faɗi tashi wajen canza littafin Allah da sauran abubuwan da suke yi, su suna yi na ganin suka suna jawo kansu wani amfani, to sai Allah ya musu mu'amala irin yadda sun kai. Amma ka'ida, bala man iktasaba sayyi'atan laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Mummunan aiki ana amfani da iktisabi, aiki kuma wanda ba mummuna ba sai amfani da alkasbu. To sai aka ce bala man kasaba sayyi'atan, duk wanda yake ya aikatar da mummunan aiki, ai shirkan, shirka. Saboda abin da ƙarinar da aka ce fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, sai ya gwadi as-sayyi'atu nan ga ashirku, shirka ake nufi. Wa ahatat bihi khati'atuhu, sannan khati'atuhu kurakurai nai, wannan shirkar da yayi tare da abin da ke biyowa bayan ta na miyagun ayyuka, ahatat suka kewaye bihi da shi. Duk inda ya zabura, in yayi gabas mummuna aiki, in yayi yamma mummuna aiki, in yayi kudu mummuna aiki, in yayi arewa mummuna aiki, in ya noce ya ce ƙasa mummuna aiki, in yayi sama mummuna aiki. Don hakan ga irin kewaye wadda miyagun aiki suka yi mai, haka azabar Allah za ta kewaye shi. Allah ka tsare mu. Don hakan ga khati'atuhu kurakurai nai, bil jam'i shine aka karanta da jam'i li nafi'in, ga qira'an nafi'u, kamar yadda al-Imam Shatibi ya ce khati'atuhu tauhidu an ghairi nafi'in. Kaga a karanta khati'atu bit tauhidi da ifradi, to an ghairi nafi'in, daga wani nafi'u yake kenan, nafi'u bil jam'i ya karanta. To shi na ya ce wa bil ifradi lil baqin, sauran makaranta kuma sun karanta khati'atuhu, mummunan aiki ne maimakon miyagun ayyuka ne, sai an jinsi kenan, jinsin miyagun aiki ne, ko wani ɗaya daga cikin su ya kewaye shi sannu sannu har ya kammala ko ina. Don haka ana ifradi ana jam'i. Istaulat alaihi, suka yi rinjaye a kai ne. Idan miyagun ayyuka suka rinjaye ka, shine ka mutu baka tuba ba. Wa ahdaqat, kuma suka kewaye bihi da shi min kulli janibin, ta kowane sashi, bi an mata har ya mutu mushrikan, yana mushriki. Wannan shine adda sakamakon da zai biwa baya, shine jawabin wannan sharadi, man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu, wanda ya aikatar da shirka kuma ya mutu yana mushriki. Saboda Ubangiji madaukin sarki ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lallai duk wanda yake ya mutu yana shirka, to Allah ba zai yahi mai ba. Amma duk abin da kan mutu akai, in dai ba mushrik kan mutu ba, to Allah na iya yafe maka kuma yana iya kama ka da wannan laifi. To shine al-ihata na nan ga fa'ula'ika, lallai waɗanda suka tara wannan sifa, ashabun nari, su ne ma'abuta wuta, abokan wuta. An yi amfani da jam'i, aka ce ula'ika, kuma ce aka yi man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa hadha sahibun nari, shine ko fa zalika sahibun nar, saboda man aka yi amfani da ita. Amma abin da aka sani na man tana tahuwa wajen ifradi, tana tahuwa wajen tasniya, tana tahuwa wajen jam'i, tana zuwa ga muzakkar, tana zuwa ga muannas. Wa man wa ma wa al tusawi ma dhukir wa hakaza zu inda tayyi'in shuhir.
To fa ulaika ashabun nar, da yake ma'anan man ake nufi duk waɗanda suka aikata miyagun ayyuka kuma suka mutu akan waɗannan miyagun ayyuka, wato na shirka, to fa ulaika, waɗannan ashabun nari, su ne abokan wuta, ai mulazimuha fil akhirati, masu lizimta tana lahira, kama lazamu, kamar yadda suka lizimci asbabaha fid duniya, sabubban wuta wato nan duniya. Duk lokacin da kaka wani mummunan aiki, to wannan mummunan aiki sababi na ga wuta. To idan kan lizimce shi ka ƙi rabuwa mutu akai, to shikenan. Idan kuma kan rabu da shi, shikenan. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. Duk lokacin da ya zanka abuci miyagun ayyuka, ka ƙi rabuwa da su, aka yi, aka yi, aka yi, ka ƙiya, har mutuwa ta same ka akai, to ko tubanka ai ba za a karɓa ba, saboda babu abin da ya sa ka tuba wurin nan in ba don ganin tahiya ba. In yanzu an ka ce ma akwai wasu shekara 10 gaba, za ka ga walwale tuba. Walau ruddu la'anu wa inna mulazimuha fil akhirati kama lazamu asbabaha fid dunya. Hum, su dai, dawwama na fiha, cikin wuta. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Lalle duk waɗanda suka yi imani kuma ba su cuɗanya imanin su da zalunci ba, to waɗannan suna da aminci tun nan duniya, sannan kuma 'yan aljanna na. Inna shirka la zulmun azim. Abinda shirka ko ita ce zalunci babba. Don haka Allah ka tsare mu daga yin shirka. Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na'am. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Wannan shine al'ada Alqur'ani. Duk lokacin da aka ba da labarin 'yan wuta, to sai a biyo da 'yan aljanna. Haka yake tafiya. Masu miyagun aiki sai a biyo da masu ayyukan ƙwarai. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Wa amma alladhina fasaqu fama'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu adhaban nar allazi kuntum bihi tukadhibun. To haka al'ada Alqur'ani ke tafiya. Don hakan ga Ubangiji ya ce walladhina amanu, su ko waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka aikata ayyuka nagari, ula'ika ashabul jannati, su ko su ne abokan aljanna. Kamar yadda suka lizimci abubuwan da ke kai mutum aljanna nan, can lahira sai su kuma su abuci aljanna, ba su rabuwa da ita. Hum, su, khaliduna, abin kaddarta ma dawama na, fiha, cikin aljanna. A Shehu Abdullahi lokacin da ya kawo cewa fa'ula'ika ashabun nar, ya ce kuma hum fiha khalidun, sai ce ru'iya fihi ma'ana man, an kiyaye ma'anar man cikin wannan lafzi, shi abin mufassara ba. Wato an kiyaye ma'anar man can da aka ce man kasaba, to lafzin man ana nufin waɗanda suka aikata. No, ana amfani da man wurin allazi, ana amfani da man wurin allazina, to nan wurin allazina yake. To amma man lafzi ne mufrad na. To ka'ida idan aka samu lafzi wanda yake yana da ma'ana biyu, ma'ana ta yana iya ɗaukar jam'i, yana iya ɗaukar ifradi, yana iya ɗaukar tasniya, sannan lafzi ne mufrad na, to za a fara kiyaye alfarman lafzi. Lafzi mufrad na, don haka abin da ke dacewa da shi in fi'ili za a kawo, to shi ma ya zama mufrad. Sai aka ce kasaba, ba a ce kasabu. Wa ahatat bihi khati'atuhu, ba a ce wa ahatat bihim khati'atuhum ba. Aka kiyaye alfarman lafzi. To sannan aka biyo da ma'ana, sai aka ce fa'ula'ika, waɗancan, ashabu, ba a ce sahib ba, hum, ba a ce huwa ba, khalidun, ba a ce Khalid ba. Qaddima ra'ayul lafzi fal ma'ani, hadha huwa al jaddatu fil qur'ani. Duk lokacin da aka samu irin wannan, Sheikh Abdullahi cikin Miftahut Tafsir ya ce to za a fara kiyaye alfarman lafazi, sannan a biyo da mi ma'ana. Wannan shine babban godabe cikin littafin Allah. Haka abin ke tafiya. Don shi na ya ce ru'iya fihi ma'ana man, wato yana nufin cewa cikin ula'ika da ashab da hum da khalidun.
Walladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka aikata aiki nagari. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Lalle duk wanda ke son yayi rayuwa daddada, to shi imani kuma shi aiki nagari. Sai ya zan lokacin da mutane ke cikin sunu da baƙin ciki, kai baka ciki nai. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ko yaƙi akai, kuna jin musiba suna jinta, amma kai idan ranka ya hita, kana can kana cinkan aljanna, su ko ba su cinkanta. Sannan lokacin da rayuwarka za ta fita kamar cizon tarmanina, su ko ba haka ba. Fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, dhalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. Sun bi abin da ke husata Allah. Don hakan ga lokacin da mala'iku ka ɗiba ransu, saboda bacin al'amarin ko moci ba iya yi, amma sai kaga ana hira da mumini, sai kaga ana hira da mumini, kaga zuha na karyo mai lokacin fitar rayuwa, yana nishi, yana makamantan sauƙi a ciki. Kaga kahiri na nishi, bashi da ai mai riko guda, abin ya wuce nishi, ya kai ga al'amarin da bai sifantuwa, sai dai wanda ya samu kai ne cikin wannan hali. Allah ka tsare mu. Don hakan ga lalle waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, to ula'ika ashabul janna, lalle su ne abokan aljanna, ba su rabuwa da ita. Sai ka kaddarta cewa mulazimuha fil akhirati kama lazamu asbabaha fil dunya, kamar yadda aka samu yan wuta sai aka wadatu da shi na Sheikh Abdullahi bai ko maimaita shi ba, no ya san za a luro shi. Za su zauna tare da aljanna, ba su rabuwa da ita, don sun lizimci sabubban aljanna nan duniya, kamar yadda Ubangiji ya ce: "Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala." Lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, to aljanna mafificiya ita ce kwaccare gare su, ita an masaukin su. Sannan khalidina fiha, za su dawwama cikinta, la yabghuna anha hiwala, ba su neman majirkita daga barin aljanna. In ka shiga aljanna, an kaci gurace gurace, duk abin da kake so ka samu hiye da shi ciki. Guri na ke sa ai ka buƙaci ka cirata daga wannan gida zuwa wani gida, ka bar wannan gari zuwa wannan gari. To babu wannan ga 'yan aljanna. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, to Ubangiji na sanya soyayya tsakanin su, ba su ƙiyayya juna. Idan ka ga ƙiyayya cikin muminai, to a binciki imanin nan, ba nagarin ba, imani na kammalalle ba. Sannan kuma Allah zai sa a so su. Ba kai za ka wa wani aikin da zai sa ya so ka ba. In kana son a so ka, yi imani da aiki nagari. Sai Allah ya kira Jibril ya ce mai: "Inni uhibbu fulanan fa ahibbahu." Ina son wani, ka so shi. Jibrilu na jin haka sai ya koma kiran mala'ikun sama, ya ce: "Inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu." Allah na son wani, ku so shi. Da yayi wannan, sai a saukar da so ne cikin mutanen ƙasa. Ka rasa yadda za ba ka san dalili ba, ka ji babu yadda za a yi, kai dai wani kake so, kayi kayi, baka san dalili ba. To son da Allah ke yi mai shi yasa ka so shi, saboda wanda an riƙe da al'amarinka shi ya je son nan cikin rayuwarka. Don haka baka da yadda za ka yi, baka sulɓuce mu wannan. Sannan duk waɗanda abba muminai ba masu aiki na gari, to kullum suna cikin hasara, kamar yadda Ubangiji sai da ya rantsuwa ya ce: "Wal asr innal insana lafi khusrin." Sai aka ce: "Illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Sai da Ubangiji ya rantsuwa da zamani, sannan ya ce innal insana, ba a ɗebe mutum ko guda ba, jinsin ɗan adam ya tabbata lafi khusrin, wallahi cikin hasarar da ba ta siffantuwa, don shi an kana kara. Sai Allah ya ce illal ladina amanu, sai waɗanda yake sun yi imani, wa amilus salihati, suka aikata aiki na gari, ba su da na sani, ba su da hasara kowace iri. Wa tawasau bil haqqi, suka yi wasici da gaskiya. Idan ka ga mutum sai ka ce mai: "Wane, ka dawama akan imanin gar kake, wallahi kakka bar shi." Sannan wa tawasau bis sabr, kuma suka yi wasici da haƙuri. Da sun gamu da kai: "Wane, ka ɗan yi hankuri, sabon ganin Allah kakka yi shi, ka yi hankuri, ai fa an qaribin tan qadi rafiqi, ba da jima ba karewa za ka yi, sai ka samu sakamakon ka inda Allah." Don haka ayoyi waɗanda ke kwaɗaitarsuwa akan aiki na gari, to duk Ƙur'ani haka na da an yi hani daga abin ƙi, to abin da ake nufi ka yi abin ƙwarai.
Don hakan ga walladhina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna hum, su, khaliduna, abin kaddarta ma dawwama na, fiha, cikinta. Wa hadhihi al-ayatu, wannan aya, tadullu, tana shiryaswa, ala anna allati qablaha, cewa ayar da gabanin ta lalle fil kuffari, ta kafirai ta, la fil usati, ba ta masu sabo ta ba, saboda mai sabo ba shi dawwama wuta. Ga ya ko Ubangiji ya ce waɗanga 'yan aljanna hum fiha khalidun, can kuma aka ce hum fiha khalidun. To abin da yake nufi, akwai masu tafsiri waɗanda ke ganin cewa al'usat masu sabo ake nufi, saboda ana ambaton addawam amma ana nufin a daɗe, ba ana nufin cewa a dawwama ba a hita ba. Ka ƙaulihim ma damatis sama, ka ƙauli ta'ala ma damatis samawati wal ardu, matuƙar ta dawwama. To ana amfani da mudda mai tsawo sai a ce dawwama, ana amfani kuma da mudda mai tsawon kuma dawwama ake nufi ta tutu. To nan ga cewa da an kai amfani da al-khulud ga ayar farko, to wagga tanan ta biyu ta gwada cewa dawwama ake nufi wadda ba a hita, ba daɗewa ake nufi ba, saboda su 'yan aljanna ba su hita. Wa ma hum minha bi mukhrajin, ba a fitar da su in sun shiga aljanna. To abin da ko ka muƙabala da shi, shi ma wancan ba su hita. To in ko ba su hita, ashe wa ake nufi? Kahirai, ba masu sabo ba. To shi yake nufi da tadullu ala anna allati qablaha fil kuffari la fil usati. Ina ganin insha Allah nan za mu tsaya saboda mu samu abin da muka taɓa cikin karance-karancen da muka fuskanta kafin mu yi hutu jibi insha Allah. Da fatar abin da muka faɗa daidai Allah shi karɓa muna, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yafe muna, shahi cikin zukatanmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Laraba 26 ga watan 7, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 10 ga watan 3, shekara ta 2021 miladiya. Insha Allahu za mu karanta abin da ya sauƙaƙa domin nasifa ga kanmu, saboda abin da muke fuskanta na wata mafi girman watanni ga musulmi shine watan Ramadan. Da fatar Allah ka sa muna cikin wanda za su kaiwa wannan wata, kuma shi sa muna cikin wanda za su ribanta da bauta Allah cikin yarda tai da ikhlasi kammalalle cikin wannan wata. Insha Allahu, satin da ya gabata mun kwaɗaitas akan sadaka. To insha Allahu kuma yau za mu ɗaura daga cikin falalar tata. In Allah ya kai mu wani sati, sai mu tumfaye da abin da ya kammala na kwaɗaitarwa akan ibadodi daban-daban cikin watan Ramadan. Sai dai satin da ya gabata mun faɗi hadisai masu bayanin falalar sadaka. Wannan sati kuma insha Allahu za mu yi misali da wasu daga cikin magabata waɗanda ga yadda suka gudanar da rayuwarsu janibin sadaka, domin la'alla kila mu yi koyi da su. In lam takun ibilun fa mi'iza, ko dai ɗan zabura mu yi, ko ba mu kai irinsu ba. Qisasul infaq, za mu ɗan taɓa wasu ƙissoshi daga cikin abubuwan da suka shafi ciyarwa. Sabata fi sahihi Muslim, hadisi ya tabbata cikin ingantaccen al-Imamu Muslim, an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ba da labari, ya ce baina ana nan, ana nan wani lokaci, rajulun, wani mutum, yamshi, yana tahiya, bi falatin min al-ardi, cikin daji daga cikin ƙasa. Ya tafi irin zagayawa da aka yi cikin gonannaki. Fasami'a sautan, sai ya ji sauti, fi sahabatin, cikin girgizanya. Abin da yake ji cikin sautin nan, a cikin girgizanyan nan, sautin ana cewa iski hadiqata fulanin, girgijen nan ka je ka shayar da gonar wani. Fatanaha dhalika sahabu, take sai wannan girgijin da ya ji sauti ciki nai sai ya nuhi wannan, yana juyawa ya dumfari wannan wurin. Fa afraga ma'ahu fi harratin, Sai ya zubi ruwa ne gaba ɗai cikin ƙasa mai duwar wasu mai baƙi. Fa iza sharjatun, sai take ga wata matattarar ruwa, min tilka shiraji, daga cikin matattarayyan ruwan da a wurin. Duk wanda adda fadandamu yana ƙoƙari yana da ɗan wani ruwahi kusa, wanda ko ruwan sama sun ka sauka wurin na ɗan tara mai ruwa, ko da damana ta wuce yana jan jelar ruwan nan zuwa ga gona tai. Lokacin da girgijin ya zo wurin ne zubi ruwa ne gaba ɗai wurin nan, qad istaw'abat dhalikal ma'a kullahu, girgizayyan nan, wannan matattaran ruwan sai ta haɗe ruwan duka. Duk ruwan girgijin sun sauka wuri guda nan, Allah ya tara su. Fatatabba alma'a, shi ko sai ya kama bin ruwan, yana bin ruwan suna tafiya. Fa iza rajulun, taki sai ya arba da wani mutum, qa'imun, yana tsaye, fi hadiqati, cikin gona tai, yuhawwilu alma'a, yana jirkita ruwan nan yadda yake so, bi mishatihi, da hawyatai, ya sa hawyati yana jan ruwa. Kaga ruwa shi adda abinai. Faqala lahu ya Abdallah, sai wannan mutum ya ce mai, ya kai bawan Allah, masmuk, mi as sunanka? Ƙala, ya ce, fulanun, sunana wane. Sai ya ambata mai lil ismi allazi sami'a fi sahabati, sunan da ya ji an ambata cikin girgizanya. Yana ce mai haka nan, faƙala lahu ya Abdallah, shi ko sai ya ce mai, ya kai bawan Allah, lima tas'aluni an ismi, dun mi kake tambaya ta game da sunana? Faƙala, sai ya ce, inni sami'tu sautan fi sahabi, haƙiƙa na ji sauti cikin girgije, allazi huwa ma haza ma, wanda yake ruwan gada sun ka zo nan ga su kaka amfani da su daga cikin girgijin suke. To cikin wannan girgijin na ji sauti, ya ƙulu, ana cewa, wannan sautin na cewa, iski hadiqata fulani, ka shayar da gonar wani, kuma lismik, sunan ka ji an ambata wanga da ka faɗa min. Sai ya ce, amma abin da ke so, fa ma tasna'u fiha, wai don Allah wani irin aiki kake cikin wannan gonar da aka keɓance ka da girgijin ga da ya taho? Faƙala, ya ce, amma iza qulta haza, tunda har ka ce haka, fa inni anzuru ila ma yakhruju minha, lallai ni koyo shi ni yi noma, to ina diba abin da ya fito daga cikin wannan gonar, fa atasaddaqu bi sulusihi, kasawa uku nake yi, sai in yi sadaka da ɗaya daga cikin uku, wa akulu ana wa iyali sulusan, in ci ɗaya daga cikin uku da ni da iyalina, wa aruddu fiha sulusahu, sai in mayar da sulusi cikin wannan gonar tawa. Mai da ruwa rijiya ai ba ɓannata ba, gyara na, don shi na za a koma noma wata shekara. Ka yi harka shekara ta ƙare, sai ka toka lissafa shekarar da ta gabata kila kuɗinka miliyan 100 na, to yanzu sun kai 130, sai ka ɗebe 10 ka ciyar saboda Allah, ka aji 10 da kai da iyalinka, 10 sai ka mayar cikin jari, sun koma 110, shikenan babu hasara. Kullum ka lissafa, in ka yi haka ce Allah shi ka umurtan lokacin da harka ta tsaya a ce banda harkar wane, kamar yadda aka ce girgije ya yi gonar wane. Su masu alkhairi sun sani, kayan harka ta tsaya sai Allah shi wafaka su da wata harka ta daban. Wanda bai alkhairi kuma sai dai ya mai da kuɗi banki shi aje, harka ta lalace, sai dai ya samu albarkar wasu in harkar ta koma tashi, ya koma tasowa shi ta wahala duniya ta yi. Al-Imam Nawawi ya ce wannan hadisi ƙarara yana gwadin falalar sadaka. Kadiba ɗaya cikin uku ya kabai, ba biyu cikin uku ba, ba gaba ɗaya ba. Auna ga mai bada rabi ya fi wannan. Mai bada duka irin Abubakarin As-Siddiq radiyallahu anhu, shi ba shi misaltuwa. Don haka sadaka da kyautatawa ga mabukata to abuna mai girma wanda zaka ga amfani ne tun duniya kafin lahira. Ciyarsuwa sadaka hiya tijaratu allati la ta'rifu al-khasara. Shi a business wanda bai san faɗuwa ba, ba a faɗuwa in an sadaka. Don shi Ubangiji ya ce, innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle waɗannan da ke karatun littafin Allah, wa aqamus salata, kuma suka tsaya da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, suka ciyar daga abin da muka azirta su, sirran, ɓoye, wa alaniyatan, da bayyane, yarjuna tijaratan lan tabur. To waɗanda su ne ke gurin kasuwancin da ba ta halaka, sana'arsu ba ta hasara, li yuwaffiyahum ujurahum, kuma domin Allah shi cika musu ladaddakin su, wa yazidahum min fadlihi, kai shi ma ƙara musu daga falalatai. Innahu ghafurun shakur, Ubangiji mai gafara na sannan mai godiya na. In kai yi mai yana gwada ma kayi mai, ba butuluna ba.
Wa man anfaqa, duk wanda ya ciyar da dukiya tai, fa huwa maw'udun bi khalafin rabbaniyyin karim. Duk wanda ya ciyar da abin da ya ciyar, to shina da alƙawali na cewa wallahi za a mayar mai abin da ya ciyar. Sai ta maganar lada ita nan ma abin da ka bai sai an koma wallahi baka. Ka tambayi 'yan kasuwa masu alkhairi, shekara 20 da sun ka wuce jarin su bai wuce miliyan 1 ba, amma yanzu kuɗin su kila sun miliyan 1000, kuma suna nan. Kuma in an kalli su ma abin da sun ka ciyas, kila ya yi yawan abin da aka hannunsu. Tambayi su kenan, Allah ya mayar ko bai mayar ba? Sannan kuma lada na can. Ai ba da abin da sun ka fara sana'a na suke yanzu ba, tun nan an biya ka. Abu na wanda kowa bai musu ne, amrun na hissiyun. Liqauli rabbil alamin, abin da yasa aka ce yana da alƙawali daga Allah cewa duk ka ciyas za a baka. Ubangiji ya ce wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka ciyas na wani abu, fa huwa yukhlifuhu, Allah na mayar da abin nan. Wal munfiqu, mai ciyar da dukiya ta, yad'u lahu malakun kulla yawmin, akwai mala'iki da ke mai addu'a kullun. Wal mumsiku shahihul bakhil, shi ko mai damƙaƙƙen hannu, mai rowa ta zuci da ta waje, ash-shahihul bakhil, yad'u alaihi malakun, shi ko akwai mala'ikin da kai mai mugunya addu'a shi ma kulla yawmin. An rawaito daga Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, ma min yawmin, babu wani yini, yusbihul ibadu fihi, da bayi ke wayuwar gari ciki nai, illa malakani yanzilan, face akwai mala'iku guda biyu suna saukowa. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu abin da yake cewa, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, Allah ka ba mai ciyarwa maiwa, duk abin da ya ciyas Allah ka mai san mai, Allah ka mai san mai. Ka san ko addu'a su karɓaɓɓa ta. Wa yaqulu al-akhar, shi ko gudan yana cewa, Allahumma a'ti mumsikan talafan, Allah kwan riƙe, Allah ka kawo mai hasara, Allah ka kawo mai talafa. To kuma muna addu'a irin addu'an mala'ikin ga Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan. Rawahu al-Imam al-Bukhari wal Imam Muslim. Innal mala allazi tuqaddimuhu, abin da ka ɗiba ka gabatas, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, huwa allazi satantafi'u bihi, shi dai wallahi zaka amfana da shi. Huwa malukal haqiqi, kuma shine dukiyarka ta haƙiƙa ne, abin da ka gabatas. An karɓo daga Aisha radiyallahu anha annahum zabahu shatan, sun yanke akuya gidan Annabi alaihi salatu wassalam. Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce ma Aisha, ma baqiya minha, min rage cikin akuyan nan? Qalat, tace, ma baqiya minha illa katifuha, kafaɗa ɗaya ta rage, kadiba duk an rabe. Ka san ko kila sai dai ka yi sadaka fata ko. Ƙala, sai Annabi ya ce mata, baqiya kulluha ghairu katifiha, shi wallahi komi nata ya wanzu in ki ɗebe kafaɗar ga. Abincin da an ka bai shi mun ka tsira da shi, wagga kafaɗa ita abbabu, ita ta rage cikin gida. Don hakan ga 'yan miliyoyinka da ka yi sadaka, su suna nan aje. Dan abin da ka gani yana riƙe ga hannunka shi abba ka da. Kuma ba ka sani sai ka wulle mallamai sun ta yi rabon gado ko. Kuma in ka dun hare ka karɓi sakamakon ka ranar alkiyama, kana gano cewa lallai abin ga da annan ba naka na ba. Sai haga ka bar kuɗi masu yawa, amma ba ka ai ma lissafi da su ba. Sai ai ba naka na ba faɗan nan. Naka ɗan abin ga da ka izo na nan ga. As-su'alu allazi ta'ajjaba minhu as-sahaba, tambaya wadda sahabbai suka kama mamaki da ita. Was-sa'ilu huwa Rasulullah, mai tambaya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce ma sahabbai ne, ayyukum malu warisihi ahabbu ilaihi min malihi, wai wani na daga cikin ku dukiyan magadi ne ta hi soyuwa gare shi daga dukiya tai? Saboda suna da ansa, ko wani su babu wanda an ka toge. Qalu ya Rasulullah, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilaihi. Ce wallahi ko wani mai hasun dukiya tai da ta magadi ne. Sun aza abin hissi na wanda an ka saba da shi. Qala, ya ce, fa inna malahu ma qaddam, abin da a dukiyar ɗayan ku abin da ya gabata ya iza. Wa malu warisihi ma akhar, dukiyar magaji ne shine abin da ya bari. Ka sai suka yi kwatakes. Kaga ba waccan ansa ba kenan. Ashe sun hi sun mi dukiyar magadin su da tasu ko mutane. Saboda wagga da haka tarawa kana lisahi ita ka hirki ya jabau, wancan da ka iza riƙe da ruhi idanu ɗina haka kana yi saboda Allah in kana da imani. To saboda wannan hadisi, Sahal ibn Abdullahi at-Tustari Yuksiru, ya kasance yana yawaitawa, min al-infaqi, yana yawaitar da ci da dukiya tai. Falamahu ba'dhum fi zalik, sai sashen makusanta ne sai suka zarge shi. Faqala lahum, sai ya ce musu: ara'aytum law anna rajulan arada an yartahila min darin ila darin, hal yubqi fil ula shay'a? Ku ban labari, mutum na yana da gida cikin gari, sai Allah ya mai buɗi ya koma ƙara baya gida. To lokacin da zai tashi, kwashewa shi kai komi nashi da nashi ya bar gidan nan, ko kuma a barin wani abu ya kai nan cikin gidan nan? Kwashewa mutum kai in zai tashi, har iyali da ɗiya da komi bai bari, sai ya kwashe. In ba duk abin da ka ga bari cikin gidan nan, to magalibi bai da unhwani, ya gama da shi. Ƙalu, suka ce mai: la, bai barin komi. Ƙala, ya ce: fa inni murtahilun min ad-dunya ila al-akhirah. Ya ce to ni mai cirata nake zuwa lahira. Ya ce don haka ga dole na in yi mi in iza kaya na lahira kayan in zo su tarbai. Annabi alaihi salatu wassalam cikin wani hadisi ya ce: dawu mardakum bis sadaqa, ku yi maganin marasa lafiyarku, ku me neman musu waraka ta hanyar sadaka. Kenan as-sadaqatu dawa'un lil maradi, sadaka tana maganin rashin lafiya. Idan aka samu rashin lafiya kan rasa maganinta ko ta gaji sheka, to maganinta sadaka. Ka kama sadaka, sai ka ga waraka ta zo ta inda baka zato. Laqad kana as-sahabatu radiyallahu anhum yatasabaquna wa yatanafasuna fil infaqi. Sahabbai, yarda Allah da tabbata gare su, sun kasance tserereniya su kai, suna matsotsoniya wajen ciyarwa da kuma yin sadaka wajen ɗaukakar da addinin Allah. Daga cikin misali daga abubuwan da suka yi wanda ke iya zaburar da mutum zuwa ga aikin alkhairi, an samu waƙafi na Banu Najjar. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya je Madina, ga hili ya samu wanda addaidai a sayar mai domin a yi masallaci, shi zai sayi ya ba Allah. Sai ya ce Banu Najjar: ya Bani Najjar, saminuni ha'itakum, ku gaya min kuɗin gonan nan taku. Ƙalu, sai suka ce: la natlubu samanahu illa ila Allah, wallahi ba mu neman kuɗin wannan wurin face sai ga Allah. Don hakan ga wannan wurin mun bashe shi saboda Allah, wuri na mai alfarma. Abubakarin radiyallahu anhu ya yi sadaka bi malihi, da dukiya tai. Wa Umaru ibn al-Khattab, Umaru radiyallahu anhu ya yi sadaka da rabin dukiya tai. An karɓo daga Zaid ibn Aslam, daga babana, ya ce na ji Umar ibn al-Khattab yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu an natasaddaqa, mai sadaka. Fa wafaqa dhalika malan indi, sai aka yi daidai ko wallahi ina da wasu kaya da sun ka sauka. Fa qultu, sai ni ce: al yawma asbiqu Ababakar. In Allah ya so yau, don na ga Abubakar duk an ga ce aikin alkhairi sai ya hini, to yau in Allah ya so ina yi nai. Yace in sabaqatuhu yawman, ban taba tsere mai ba kullun, ma'ana ma sabaqatuhu yawman. Faji'tu, sai ni zo bi nisfi mali, da rabin dukiyata, kuɗi na masu yawa. Faƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min ma abqaita li ahlik, mi ka baro ma iyalinka? Fa qultu mislahu, ni ce kwatankwacin abin da ni kawo, rabi kenan. Wa ata Abubakarin bi kulli ma indahu, shi ko Abubakar ya kwaso komi da komi. Fa qala lahu Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ma abqaita li ahlik, kai ko Abubakar mi ka baro gida? Qala, ya ce abqaitu lahumullah wa rasula, ni kan na baro musu yarda Allah da manzonai, ta ishe su, Allah da manzonai ne baro musu. Qultu, sai Umar Ibn al-Khattab ya ce la usabiquka ila shay'in abada, na ba da gari, wallahi ya ba da gari, saboda Abubakarin akwai rashin kuɗi wa cikin babu kuɗi na, amma ya kwaso komi da komi. Shi ko Umaru akwai wani abu. To duk lokacin da ka kasa cimma mutum, lokacin da kake da kuɗi shi bai riƙe da su, ya za a yi ka cimma yan akwai kayan da aka kawo gidan Abubakar kenan? Kaga bai cin mai har koyo shi. Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yahfiru bi'ra Ruma. Ko da aka zo Madina, muhajirun, ruwan da aka samu cikin Madina ba su da daɗi. Rijiyar ga ita ce adda ruwa masu dama dama waɗanda waɗancan muhajirun za su iya kila rayuwa da su. Sannan ba Yahudi adda rijiyar ga, don haka cadewa shi kai, tunda ya gaba abokai ne na ba. To.
Ana cikin haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa zai iya saye muna ita? Shi an ma'anar wa zai gina muna ita? Fasaye muna ita, falahul janna. Fa hafaraha Usman, sai Usman radiyallahu anhu ya saye ta, shine ya gina ta, ya saye ta da dirhami 12,000. Amma ba Yahudin ya ce bai sai suwa, shi yadda za a yi wai zai sai san mai rabi. Sai ce zan sayi. Ya ce to kaka kake son a yi? Ya ce yau in shayar, gobe kai ka shayar. Usman Ibn Affan ya ce na yadda. Sai ya zamanto in yau ranar shayarsuwa ba Yahude ta, gobe ta Usmanu ta. Don hakan ga Usmanu ibn Affan ranar shayarsuwa ta bai sai suwa, a taho a yi ta shafi sabilillahi. Sannan babbar hikimar da a ciki, jeho guga ta ya kai a yi muzahama, yadda kai da ba kai ka sai ba haka yake kokowa da masu sayi da waɗanda ka tuwa ɗiba, bai gwada mu kowa ya shi ba, ya yi zuha su yi zuha a ɗiba. Don haka rana ta yi fi sabilillahi. Sai zan bai hude bai ciniki. A to kowa ka so ruwa sai ya bari sai ranar Usmanu, ranar Usmanu. Don hakan ga yaggaji yagga dai ƙarshe dai Usmanu bai kyauta mai bai gani. Sai ya ce don Allah dai yana son yin kasi samin, sai ya saye ta mafi karamci daga abin da ya sayi wancan rabin harko. Sai Usmanu ya bashi ta saboda Allah duka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man jahaza jaishal usra, duk wanda ya tattali ya shirya mana kayan yaƙin Tabuka, to falahul janna. Fajahazahu Usman. Usman ya koma kawo kaya, ya kawo dukiya, ya ce a tahi ayi aljanna biyu. Kaga har ta wani ana iya ba sauransu aljanna biyu. Man can ai ta bashi su, ai ta bashi su, ko wani su aljanna ta ba gudata ba. Ka'ab ibn Malik ya yi sadaka da sashin dukiya ta saboda Allah ya karɓi tuba nai. Lokacin da ya layi, kissa Ka'ab ibn Malik ta shahara ƙwarai. To lokacin da ƙarshe Ubangiji ya karɓi tubansu, wa ala salasati allazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat. To lokacin da aka kiraye shi bayan jarabawa ta kai mai jarabawa, da aka ce lalle Allah ya karɓi tuba nai, sai ya ce lalle inna min taubati an ankhali min mali sadaqa. Lalle yana daga cike in gwada ma Allah na ji daɗin tuban da ya min, wallahi duk dukiyata na hita na bashi ta sadaka zuwa ga manzon Allah da manzonai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amsik alayka ba'd malik, dan riƙe wani abu. Shi Abubakar an san wallahi kore ne na hita bai damuwa, ka san daidai imani na no ko da wani yanzu ya ce ya ba da kaya ne, sai ya ce a dan riƙe wani abu, saboda jibe na ya koma cikin mabarata, sai a ce ya riƙe wani abu. Don haka kaga kadiba mallan wannan siyasa, fasasa bi zakal khalqalina wa shiddatan, kadiba yadda hikima take. Abubakar da ya bai an ce wani abu an shiwa an kai, amma Ka'ab ibn Malik yana bai, sai an ce a riƙe wani abu, daɗi na ya mai yawa. To kaga ha a jima yana iya kila dan sha wani abu, sai an kaddamce mai wannan kafat don kai ya waiwaye zuwa ga abin da ya bai, sai aka bar mai wani abu. Ibn Umar radiyallahu anhu yana yin sadaka da duk abin da yake so cikin dukiya ta. An karɓo da gare shi ya ce, wallahi kana la yu'jibuhu shay'un min malihi illa kharaja minhu lillahi azza wa jalla. Duk abin da ya bashi shawa na dukiya ta sai ya hissai saboda Allah. Zai yawa Abdullahi ibn Umara ka yin sadaka lokaci guda da dinari 30,000 lokaci guda, ko 30,000 yau an ga samu mutum in ya zauna zama guda yana yi ana ganin kima ta yi, balle 100,000 gida 30, balle miliyan 30. A ce wallahi wani duk an kai sa'a ya zauna yana sarka miliyan 30 yana zaune, da ya amfana. Allah ka cishe mu. Muna faɗin waɗannan abubuwa saboda mawadatanmu su umfana da abin da aka faɗi, su yi ƙoƙari su amfana da lahirarsu don yanke uzuri gare su. Kuma mu ma muna gurin Allah shi ba mu abin da za mu ciyar ɗin, mu ma mu ciyar. Zahaba ahlud dusuri bil ujuri. An karɓo daga Nafi'u ya ce, watun Ibnu Umar bai rasu ba face sai da ya iyauta mutum 1000 zuwa abin da ya sama. An karɓo daga Mujahid daga Ibnu Umara ya ce, lokacin da aka saukar da lan tanalul birra, lalle ba za ku samu an albirru nagarta, wato sakamakon albirru ba shine aljanna, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar daga abin da kuke so. Ibnu Umar ya kiri wata buya tai sun ta shike ƙwarai fa a taqaha ya diyauta ta, saboda yana tana da matsayi ƙwarai gare shi. Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma, fa min ƙaramihi, yana da karimci ƙwarai shi Al-Hasan ibn Ali.
Ma nuqila anhu, abin da aka karɓo daga gare shi, wato cikin karimci ne, annahu sami'a rajulan, ya ji wani mutum, yas'alu rabbahu, yana roƙon Ubangiji, an yarzuqahu 10,000 dirhamin, Allah shi bashi dirhami 10,000. Fansarafa al-Hasan, gida ɗaya Hasan ya koma, ila manzilihi, zuwa ga masauki ne, wa ba'asa biha ilaihi, sai ya aiko mai su, mai ga su. Wani mawadaci kake kusa gare yanzu ka ce kana roƙon Allah, Allah ka baka kona miliyan 5 nan, ya ce wani hutar da kanka, an shiga su. Sai an yi ana yi. Wa minhu ma rawahu Abul Hasan al-Madaini, daga cikin karimcin su Abul Hasan al-Madaini ya yi riwaya, ya ce kharaja al-Hasan wal Husayn wa Abdullah ibn Ja'far radiyallahu anhum, da Hasan da Husaini da Abdullah ibn Ja'far sun fita hujjajan, suna masu nuhin aikin hajji. Lokacin da suka fita, falamma kanu bi ba'd at-tariq, lokacin da suka kasance cikin sashen hanya, ja'u wa atishu, sai suka ji yunwa, suka ji kishirwa. Wa qad fatatuhum asqaluhum, sannan duk dan guzurin nasu ya kuce musu. Fa nazaru ila khiba'in, sai suka cinkaya wata hema haka, sun ga cinke waccan ƴan rohan da wannan kariyar da akwai, to suna tsammanin ko akwai mutum ciki. Falamma, lokacin da fa qasaduhu, sai suka nufi wannan wurin. Fa iza fihi ajuzun, sai ga wata tsohuwa ciki. Fa qalu, sai suka ce mata, hal min sharabin, ko akwai abin sha? Fa qalat na'am, sai ta ce akwai shi. Fa anahu biha, sai suka gurhana nan, suka gurhanar da abubuwan hawansu. Wa laysa indaha illa shuwaihatun, babu abin da agunta in ba burguma ba, tasgiru shatin, shuwaiha. Fa qalat, sai ta ce musu, uhlubuha washrabu labanaha, ku twace ta ku sha nononta. Fa fa'alu zalika, suka aikatar da wannan. Fa qalu, sai suka ce, hal min ta'amin, to akwai abinci? Lokacin da suka ce mata haka, qalat, sai ta ce, hadhihi shuwaiha, wannan dai burgumar da kuka gani, ma indi gairuha, wallahi babu wani abu guna in ba ita ba. Fa ana uqsimu alaikum billahi illa ma zabahaha ahadukum hatta uhayya. Ce na rance muku da Allah, ɗayan ku tashi shi yanke ta, kuma wallahi ba zai yanke ta face na tara muku yanga. Fashuha fakuluha, ku gasa ta ku ci. Fa fa'alu zalika, suka aikatar da wannan. Kaga an shanye madara kuma an canye akuya. Wa aqamu indaha, suka tashi gunta. Ko da suka tashi, hatta abradu, sun koshi, kowannen su jiki ne ya koma nashi saboda an wahala. Falamma irtahalu min indaha, lokacin da suka cira ta daga gunta, qalu laha, sai suka ce mata, ya hazihi, ya ke wannan tsohuwa, nahnu nafarun min Quraish, mu yar jama'a muke daga cikin Quraishawa, mu uku muke wai. Nuridu hazal wajha, muna nufin wancanin kama huskanta, wato hajji zamuna. Kaga sun baro Madina an yi Makka. Fa iza raja'na salimin, lalle idan dai mun ka sauka muka dawo kuma cikin ƙoshin lahiya, fa alammi bina, don Allah in Allah ya sa an samu dama a kai muna ziyara, fa inna sani'una biki khaira, wallahi zaki ga sakamako, za mu aikata miki alkhairi insha Allah. Sun martahalu, sai suka cirata. Wa aqbala zawjuha, sai ga mijinta ya fuskanto ya dawo. Fa akhbarathu al-khabara, ta bashi labari, ta ce wallahi na yi baki daga cikin Qurayshawa, sannan sun sha madara, kuma dai burguma da kabari an yanke musu, an dahe musu. Fa ghadiba, sai ya hushi. Wa qala, ce wai haki, kai conki, tazbahina shatana, yanzu kina yanke akuyan mu, li qaumin, ga mutanen da yake la na'rifuhum, mu ba mu san su ba. Summa taqulina, sannan ki kama ce min wai nafarun min Quraishin, wasu jama'a daga cikin Qurayshawa. Summa ba'da daharin dawilin, bayan an samu lokaci mai tsawo, asabat ata wa zawjaha sana, sai ga shekara mugunya ta sami macen ga da mijinta, wato irin shekarun da ake cikin su kenan, sun ka same ta. Fadarratuhumul haja, sai buƙata ta mace su, ila dukhulil Madinati, a shiga Madina. Fa dakhalaha, sai suka shiga Madina, yaltaqitanil ba'ara, kadiba sun kuma yan kaka bola, suna cantan tutun raƙumma da sauran dabbobi, saboda kila a saisuwa, ana gashi ko dore ana daho abinci da shi da sauransu, kamar karmami yake. Famarratil ajuz, sai ita wannan tsohuwar ta shuɗe, fi ba'd sikakil Madina, sashen kware kwaɗi da hanyoyin Madina. Wal Hasanu radiyallahu anhu jalisun ala babi darihi, an kai daidai shi ko Hassan yana zaune bakin ƙofar gidanai. Fa nazara ilaiha fa arafaha, yana dibinta sai ya gano tsohuwar nan ta. Fanadaha, sai ya kiraye ta. Wa qala, ya ce, ya amatallahi, ya ke boyar Allah, Ta'rifina ni, hal ta'rifina ni, ke sanni? Sai faqalat, ta ce la, ban gane ka, ban san ka ba. Faqala, ya ce ana ahadu duyufik, ni ne ɗayan baƙin nan naki, yawma kaza, ranar kaza, wa sanata kaza, shekarar kaza, fil manzilil fulani, wuri kaza dai. Faƙala, ta ce bi abi anta wa ummi lastu a'rifuk, wato fansar ka uwata da ubana, wallahi ban san ka ba, ban gane ba. Ƙala, ya ce fa in lam ta'rifini fa ana a'rifuki, ni in baki sani ba, ni na san ki ai. Allahu anhu jalisun ala babi darihi, an kai daidai shi ko Hassan yana zaune bakin ƙofar gida nai. Fa nazara ilaiha fa arafaha, yana dibinta sai ya gano tsohuwar nan ta. Fa nadaha, sai ya kiraye ta. Wa qala, ya ce ya amatallahi, ya ke boyar Allah, ta'rifina ni, hal ta'rifina ni, ke sanni? Sai faqalat, ta ce la, ban gane ka, ban san ka ba. Faqala, ya ce ana ahadu duyufik, ni ne ɗayan baƙin nan naki, yawma kaza, ranar kaza, wa sanata kaza, shekarar kaza, fil manzilil fulani, wuri kaza dai. Faƙala, ta ce bi abi anta wa ummi lastu a'rifuk, wato fansar ka uwata da ubana, wallahi ban san ka ba, ban gane ba. Ƙala, ya ce fa in lam ta'rifini fa ana a'rifuki, san ki ai, saboda na san halin da muke mun ka same ki. Fa ana a'rifuki. Fa amara gulamahu, sai ya umurci yaro ne, fashtara laha min ghanami sadaqati alfa shatin, akuya 1000 an kaso mata. Wa a'daha alfa dinarin, ya bata dinari 1000. Wa ba'asa biha, kuma ya aika da ita ma'a gulamihi, tare da yaro ne, ila akhihi, ya ce ta inda al-Husayn, ba mu uku muke ba, ni na kare nau. Haka ake so, fastabiqul khairat, in kai alkhairi sai ka tura inda wani shi ma shi nashi. Ya ce ta inda Husayn radiyallahu anhu. Falamma dakhala bihal gulam, shi wannan yaron Hassan na shiga da ita tsohuwan na inda al-Husayn, yana zuwa, fa amara laha bi misli zalik ala akhihi al-Husayn, arafaha, shi ma sai ya gane ta, ya ce a wance ta, wallahi tsohuwan nan ta. Wa qala bi kam wasalaha akhi al-Hasan, ya ce dan uwana Hassan nawa ya bata? Fa akhbarahu bi zalika, ya ce wallahi ya bata akuya 1000 da dinari 1000. Fa amara laha bi misli zalika, ya ce ni ma ga 1000 na akuya nan, ga dinari 1000 nan. Summa ba'asa biha, ka san su uku suke ko, akwai Abdullahi ibn Ja'farin. Yace to tahi da ita ma'al gulami, yaron can dai, a ta ila Abdullahi ibn Ja'farin. Sun ka wuce sun ka tafi tare radiyallahu anhuma. Falamma dakhalat alaihi, ana shiga inda Abdullahi ibn Ja'farin, arafa, shi ma ya gano ta. Wa akhbarahu al-gulamu, sai yaron ya bashi labari bima fa'ala ma'a hal Hasan wal Husayn, ya ce ga abin da Hassan ya bata, ga abin da Husayn ya bata. Faqala, sai ya ce wallahi law bada'at bi la at'abtuhuma, kai an kuru, wallahi da nan ta fara tahowa sai na gajishe su. Na race da Allah, kyautar da zan bata wallahi sai sun san sun ɗibi dukiya. Wa amara laha bi alfai shatin, ya ce 2000 sun ka bai ko wani su dubu dubu ko, to a bata 2000. Wa alfai dinari, ya ce kuma ga dinari 2000 a gaba mata. Faraja'at wa hiya min aghnan nas, ta koma tana daga cikin mahi wadatan mutane. Diba, ka diba saboda soyayyarsu da wanga ya alkhairi ya iza mu wanga da aka kai ga wancan, ya ji ciwon ba gare an ka fara ba. Wa kai ma haka yau da ka faɗa ma mutum cewa wallahi na biya inda wani ina da lalurar 100,000, amma dai wani ya ban 20,000, to gane ka duk an rage mai sai ya samu biya ya baka. Wakila lil Hasan, an ce ma Hassan radiyallahu anhu, li ayyi shay'in, wai saboda mi naraka muke ganin ka la taruddu sa'ilan, baka mai da mabaraci in an kai roƙo, baka mai da mutum, wa in kunta ala faqatin, koda kana akan talauci. Fa qala, ya ce inni lillahi sa'il, ni mabaracin Allah nake. Ai tashi nake cikin dare ita roƙon Allah, da rana kuma roƙon Allah nake. Wa fihi ragib, kuma ina da kwaɗayin abubuwa da dama ga Allah. Wa ana astahayi, to ina jin kunyar an akuna sa'ilan, gani ni maroƙi kuma wa arudda sa'ilan, in mai da maroƙi. To in ka zo ƙofar Allah, mi haka sun ka roƙa cikin dare, ka kama Allah ka baka aljanna, dukiya ka taka Allah shi tsare min. Amma in Allah ya tuba naira 1000 gare ka, kana mai baka jin kunya. Kai mabiɗi, in ka zo inda Allah ka roƙi Allah, in bai baka ba kana jin daɗi. To dun mi Allah zai zuwa nema gare ka kana mai? Wanda ya zo inda kake, Allah ya zo ba shi na ya zo ba. Don kana kallon zatin ɗan adam na shi ka sa baka yi, amma kwazo dibi Allah na ya zo. Don hakan ga ya ce wa inna Allah ta'ala, Ni haƙiƙa Ubangiji awwadani adatan, Allah ya saba min da wata al'ada. Awwadani, abin da ya saba min, ya saba mini an yufida ni'amahu alayya, yana ta bungulu ni'imomi ne gare ni. Wa awwadtuhu, ni ko na riga na saba ma Ubangiji an ufida ni'amahu ala nas, in yi min ni'ima ni ko na saba ma Allah ina ba mutane. Fa akhsha, don haka ina jin tsoron in qata'at al'adatu, idan wagga al'ada ta kace, an yamna'ani al'ada, shi ko sai ya fasa min abin da ya saba min sai ya bari. To ba ka ganin in ka sa harkoki yadda Allah kai ma buɗi? To kana son jibi in ka sa harka a ce kai hasara? To wanga sabon da Allah ya yi ma, kai ma ka yi ƙoƙari ka saba da alkhairi. Don haka ga don shi na ya rera wasu waƙa da baituka biyu. Ya ce, "Iza ma atani sa'ilun qultu marhaban biman fadluhu fardun alayya mu'ajjalu, wa man fadluhu fadlun ala kulli fadilin, wa afdalu ayyamil fata hina yus'alu." Yace, "Iza ma atani sa'ilun," da na ga mai bara ya ce min, "Assalamu alaikum," qultu marhaban, ce ni kai lale lale, maraba, ba gimce huska ni kai ba. Biman, ga wannan da yake fadluhu, lalle falala tai, fardun alayya, farilla ta gare ni, ko mu'ajjalun, abin gaggautawa ta. Allah shi kawo ma mai neman taimako inda kake ka kore shi, kuma alhali Allah ya baka abin da zaka bai. Sannan rance Allah ya ce ku bashi don ku ji sauƙin basuwa. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Ka san rance in mutum ya to ya ce ka ranta mai 100,000, baka jin kasala, musamman in ka san yana iya biyan ka ko biyu wa ɗaya kai bakin shagon ka, in yaron kana nan ya san yana da ɗan wani abu, ce Allah ban 100,000, in Alhaji to a faɗa mai. Yaro jiki ne na rawa ya ka bai kai, in an ka to an ka faɗa ma baka damuwa. To duk me Allah zai tahowa ya ce naira 1,000 ko 2,000 ka hana mai? Wanga da kabba Allah bai hishi kuɗi ba. To Allah ya hishi kuɗi. Don hakan ga kenan ka tuna da cewa wanga da za ka barance mai iya biyan kana ya sama gyara. To wanda ma zame san ma abin da ka bashi, baka ji kasala ba saboda ka yarda da yana da shi ma shago irin naka. Ya ce wa man fadluhu fadlun ala kulli fadilin, ina maraba wallahi ga wanda falala ta yi falala ta ga dukkanin mai falala. Wallahi duk wanda ya san ciwon kai ne mai buƙata ya zo inda yake, maraba ya kai da shi. Don wallahi mai taimakon ka na zo inda kake, mai taimakon ka na, mai agaza maka na. Akwai waɗanda wallahi ba su zuwa sai dai ka gano su. In ka ga dama ka ba su, in baka ba su ba shikenan. Wa afdalu ayyamil fata, in an ka ce ma waɗanne ranuka na an mahi falala ga mutum, to ka ce hina yus'alu, lokacin da an ka roƙai. Baka da lokacin da adda hulla gare ka irin lokacin da an ka azama buƙata. Dun da kayi ta, ka aji wani guzuri kuma inda bai lalacewa. Don hakan ga ina ganin da wannan kissa za mu ruhe, da fatar Allah ka amfana shi mu, kuma shi kaddara abin da muka faɗa shi amfani gare mu, kuma shi sa mu yi aiki da shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.